Kofa, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Kofa, littafi na 13, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 12, mun dakata ne daidai tun a wurin yayanki ya ci mutunci na, sai na faɗa mishi laifin da ya mun, nake zubar mishi da ciki. Akan haka yake ta faɗa a tunanin shi cikina da suka yi ta lalacewa a baya kafin na isan ake magana. Na so ya natsu idan mun dawo gida in yi mishi bayani, amma ina, ya hasala wai ba zai iya ci gaba da zama da azzaluma irina ba. Da ya san ma ba san shi nake ba, kyawun shi ne ya ruɗe ni har na aure shi yasa nake kashe masa yara. Ko da Anti Salma ta yi shiru, hawaye ya wanke mun fuska sosai cike da tausayinta. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin fa na Halimatu Sadiya, wato Lima. Anti, yanzu saki nawa ya miki? Saki ɗaya ne da alƙawarin idan na sake kowa ya san ya saki ne zai cika ɗaya. Idan kuma cikin nan ya samu matsala zai cike uku. Jin alamar buɗe gate ɗin muka gane har 10 na dare yayi. Abban Isan ya dawo. Farida, dan Allah ya zama sirri a tsakaninmu, kada kowa ya sani, kin ji? Ta faɗa cike da fargaba. Shikenan anti, bara na buɗe mai ƙofar falo. Da sauri ta faɗa toilet tare da ɗauro alwala da niyyar gabatar da shafa'i da wuturi kafin ta kwanta. Ina buɗe falo yana shigowa cike da sallama, na mishi sannu da zuwa, ya wuce ni zuwa ɗakinta. Rufe ƙofar na yi na kashe kayan kallo tare da ɗaukar Isan da ke sharara baccinta a falo zuwa ɗaki. Ina aje Isan saman bed na ji wani razanannen ƙara daga ɗakin Anti Salma wanda ba tantama muryanta ne. Cikin matsananciyar tashin hankali na isa ɗakin Anti Salma wacce ke kwance rub da saman ciki. Dukkanin alamu ma faɗuwa ta yi. Yayana na gefe ɗaya sai uban faɗa yake zabgawa, wallahi idan kika sake wani abu ya faru da cikin nan a bakin aurenki. Kallon zargi da tuhuma na biya da shi, me kamata yaya? Ki tambaye ta me ta sha domin lalata cikin tunda ba yau ta fara ba. Anti Salma wacce ke kwance saman tayis laga-laga sai sallati take maimaitawa a galabaice. Na bi ta da kallo cikin tausayi ina faɗin sannu. Kuka na fashe da shi, ita ma ta fashe da shi. Don Allah yaya ka kama ta mu tafi hospital idan har da gaske kana son cikin nan. Kallo na yayi na ɗan lokaci, daga bisani yayi hanyar waje. Rike ta na yi da ƙyar ta tashi, na saka mata hijab saman kayan baccinta. Muka nufo waje inda ya gyara motar mu, mu yake jira. Gidan baya na kwantar da ita sosai, na koma ciki da gudu na ɗauko phone ɗina da Isan dan babu kowa a gidan. Muka fito ya rufe gate ta waje. Muka nufi Fati Lami Memorial Hospital da yake a nan ne take zuwa awon ciki. Ba mu wani sha wahala ba suka nufi labor room da ita, a zaton su haihuwa ce. Yaya ya wuce record office domin amso folder nata. Ina zaune shiru rungume da Isan da ke sharar bacci har yayana ya dawo, bai bi ta kanmu ba ya nufi inda nurses ke zama ya mika musu fayil ɗin. Wata ta tambaye shi menene ya samu mara lafiyar, ya ce shi ma bai sani ba, kawai dai ya shiga ɗakinta ne ya ganta kwance a ƙasa tana murƙushe murƙushe, daga bisani ma ta saki ƙara. ‘Yar ɗayar nurse ɗin wacce ba za ta wuce sa'a ta ba ta shiga zabgawa yaya faɗa, saboda me za a bar mace da ke cikin irin wannan hali ita ɗaya bayan an san ba isasshen lafiya take da shi ba, ga hawan jini da ciwon suga, sannan kuma ga abin da ke cikinta bai kwanta daidai ba? Duk ta gani a rubuce cikin folder ɗin ne. Haushi ta bashi, don ubanta ya san abin da ya faru ne ko an faɗa mata yana gida, bare ma ya san abin da ya samu Salman ɗin, eh, da har za ta haushi da masifa. Ka ji shagiyan yarinya fa. Tsaki ya ja, yanzu dole ku yi haƙuri har da safe, idan doctor ya fito shi ya san abin da ya dace a yi mata, haka yarinyar ta faɗa. Tattakowa ne har inda suka rungume ta, ina rungume da Isan na kalli shegiyar mara kunya yarinyar sama da ƙasa. Menene yasa bakwa da kunya ne da sanin darajar ɗan adam, eh? Wannan ɗin da kika tasa a gaba kina ci masa mutunci sa'anki ne ko haihuwar shi kika yi? Babban abun haushi ma baki san ma abun da zaki mata ba, kika saka mijinta a gaba da faɗa kamar ɗan cikin ki ko? Bara na faɗa miki, duk wanda kuka gani a hospital lalura ce ta kawo shi, babu mai lafiya da zai kawo kanshi hospital. Menene amfanin karatun naku? Ina ce don taimako da ceton rayukan al'umma kuke yi. Dakata Farida, ya Jamil ya daka mun tsawa, don iskanci. Aike na bari da ita kika ki kula da ita, amma kika ƙyale ta ta faɗa ita ɗaya ko? Saboda haka duk abin da nurse ta faɗi bata da laifi. Haɗa ido muka yi da nurses ɗin wacce ke faman balbala mun harara kamar za ta doke ni. Kallon ban ɗauke ki a bakin komai ba na yi mata.
Shine ta kama hanya ta shige cikin ward ɗin. Yaya ya bi ta yana tambayanta ko akwai wani taimakon gaggawa da za a iya yi ma matar nashi kafin gobe. Suka ce ba hurumin su ba ne, dole sai zuwa gobe idan doctor da take gani ya iso ya kula da ita, amma za su mata allurar bacci domin ta samu hutu. Wurina ya dawo cike da faɗa kamar zai doke ni. Ke kuma wallahi idan ina magana kina mun shishigi sai na ɓata miki rai wallahi, kuma ki tashi mu tafi gida har gobe. Ka tafi da Isan, zan kwana a nan da ita. Amsar da na bashi kenan rai a ɓace. Ko a jikin shi ya ɗauki ‘yar shi suka wuce. Yanzu na gane yaya kwata-kwata ma bai damu da lafiyar Anti Salman ba, kawai abin da ke cikin ta yake so, wanda kuwa babban rashin adalci ne a gare ta. Ya zama dole na faɗa musu mama a san mafita tun kafin ma yanke sauran igiyar auren su akan wani dalili nashi mara tushe. Ɗakin da suka shiga da Anti Salma na nufa, wata nurse ta kafe ni da idanuwa, "Ina zaki?" Ta jeho min tambayar. "Mara lafiya zan duba," na faɗa tare da kutsa kai kawai. Wata ta biyo ni. "Ana miki magana kin wuce mutane, an faɗa miki ana jinya a labor room ne?" Kallon ke kuma a suwaye na bita da shi. Na faɗa muku tun jiya zan yi ko na faɗa muku jinya zan yi ko ce muku aka yi cikin nata ya kai watannin haihuwa ne? Na ga da yaren Hausa ne magana kuma na tabbata ke Bahaushiya ce. Menene kuma na canza min magana eh? Kada ki daɗe kawai, ta ce ta fito. Ko da na isa inda Anti Salman ke kwance, sun jona mata ƙarin ruwa tana bacci. Na jima sosai tsaye wurin ina ta zancen zuci, daga bisani na fito zuwa masallaci gefen mata, lokacin har ƙarfe 11 ta yi. Wayata na kunna tare da buɗe data, chat suka fara loading tun na safe, ga text message da na gani wanda na ƙofa ne. Ko da na buɗe, ban haƙuri ne kuma yana jaddada mun ko a gobe nake so a ɗaura mana aure, ya amince wallahi zai aure ni. Wayata na kunna tare da buɗe data. Chat suka fara loading tun na safe, ga text message da na gani wanda na ƙofa ne. Ko da na buɗe, ban haƙuri ne kuma yana jaddada mun ko a gobe nake so a ɗaura mana aure, ya amince wallahi. Na rasa ma me zan yi, farin ciki ne ko baƙin ciki. Text na shiga tura mishi kamar haka. Ka bani lokaci zan neme ka domin ina da wasu sharuɗa, idan ka amince da su zan baka dama ka nemi aure na. Yanzu muna hospital da anti bata da lafiya. Can muka shiga yi da Fatima tana bani labarin Abuja da sababbin corpers da ta samu, sai wanke su take son ranta. Na ce ta bi dai a hankali domin maza ma suna suka tara wallahi. Na so bata labarin halin da muke ciki a gida, amma na ga dai bai dace ba domin ko banza bana ɗaya daga cikin mutane masu fallasa sirrin gidansu. Magana ta da ƙofa kuwa sai komi ya kankama zan sanar da ita saboda na san za ta dakatar da ni. Ni kuma a yanzu na fawwala wa Allah komai, zaɓinsa kawai nake nema, ni ma burina bai wuce in yi aure ba a yanzu. Har zuwa ƙarfe 11 da minti har zuwa ƙarfe 12 AM ba dare na dare muna hira, kuma na kan ɗan leƙa Anti Salma wacce har a lokacin baccinta kawai take shararawa. Shawara na na yanke in ɗauro alwala in gabatar da nafila domin neman zaɓin Allah akan abin da na saka a gaba. Mintuna 30 na ɗauka kafin na kammala duk wata addu'a da zan yi, na kwanta gefe tare da rufe jikina da hijabi, sai juyi nake amma bacci ya ƙi zuwa. Kiraye-kirayen sallar asuba ne farka da ni daga baccin da na samu. Na fito na kama ruwa na ɗauro alwala na gabatar da raka'atainil fajr kafin a tadda sallah. Can gida kuwa hankali kwance ya yayi bacci, da safe shirya Isan zuwa school. Ya haɗa mana breakfast mai sauƙi. Sai da ya sauke Isan ya biya wurin aikin su yayi reporting, sannan ya shigo, lokacin har an mayar da Anti Salma ward. Ina zaune gefenta muna taɓa hira sama-sama. Bayan ta faɗa min sulbin tais ne ya kwashe ta kawai ta faɗi rub da ciki a bathroom, wanda da ƙyar ta iya fitowa da kanta zuwa ɗaki. Ko da ya shigo na gaishe shi ya amsa, ita kam ko kallon inda take ma bai ba bare ma ya amsa gaisuwar nata. Kayan da ya zo da su na amsa tare da zuba mata, ta ce ruwan tea ma ya ishe ta, ba ta iya haɗa komai. Zubawa ne ina ci, kowanne na zancen zuci har likita ya shigo ward ɗin. Ya umarce mu da mu fita waje. Bayan ya gama mata 'yan tambayoyi ya umarci nurse ta biyo shi da ita a ofis a yi mata hoton ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kammala komai, inda result ya nuna cikin ya koma daidai, yanzu babu wata matsala da aka samu, sai dai tana buƙatar bed rest matuƙa, wato hutu. Sawa ya aka kira mu ofis ɗin, yana ƙoƙarin mana bayani ya yi shiga sababbin masifa, shi a dole ɗan shi yake so a yi saving. Cikin ɓacin rai na kalle shi, saboda Allah yaushe ka koma haka yaya? Haihuwa Mutuwa da aure duka na Allah ne, kuma kowannensu lokaci gare shi. Menene naka na masifa akan abin da ba kai ne ka kai wa kanka ba? Sannan matsalan da Anti Salma ta samu kai ne sanadi tun tana budurwa, ko za ka rantse ba kai ne ka fara sanin ta ya mace ba? Ka taɓa zama ka yi tunanin sex ɗin da kake yi da ita tana iya ɗaukar ciki? Na san bata taɓa cewa da kai ta samu ciki ba ko? Wanda kai ma ya kamata ka yi tunani, anya wannan taɓi da kwana haihuwa, a ce kusan shekara ɗaya muna mu'amala da ita bata taɓa ɗaukar ciki ba, anya tana haihuwa kuwa? Amma ina, son zuciya da son kanka sun rufe maka idanuwa, ka kasa fuskantar gaskiya. Bayan anti sau uku ta ɗauki cikinka tana zubarwa saboda gudun ɓacin ranka, wanda a sanadiyan hakan ta samu matsala wanda ya kai ga wannan babban matsala na rashin tsayuwar ciki nata a jikinta. Wallahi wallahi yaya, kai ne sanadiyan matsalan da anti ke ciki. Idan ka sake ta, wallahi sai Allah ya kama ka, domin kai ne sanadi. Sunan wani littafi kenan. Kukan bakin ciki anti ke rerawa da yake tana kwance ne saman skyning bed din. Likita kuma na ciki yana rubuce-rubuce, amma duk abin da muke faɗi a kunnen shi gani yayi ma ba hurumin shi ba ne, shi yasa ma bai saka mana baki ba. Gyaran murya yayi wanda ya dawo da mu cikin hayyacin mu. Wuri ya nema ya zauna tare da tsura mana idanuwa. Nan take gabana ya ba da wani dam, domin ya haɗu iya haɗuwa, wallahi kamar shi yayi kanshi saboda kyau. Fari ne tas, dogo, bashi da jiki kuma ba za a kira shi da siriri ba. Fuskar shi ɗauke da side box wanda ya ƙara ƙawata fuskar shi. Ga dogon hanci har baka, madaidaicin bakin shi mai faɗi, idanuwa dara-dara, wallahi da kun haɗa idanuwa sai ka razana saboda hasken su da kyawun su, wanda ba shi da maraba da Indian Dr. Imran Hashim kenan. Cikin saƙon 5 saƙon na ƙare masa kallo. Cikin shirye-shiryen turancin shi yake mana bayani, wanda ya haka ne ya kawar da zargin da muke yi na ya ji maganganunmu. Cikin ikon Allah harshen nashi ya juye kamar ba Indiya ke turanci. Bayani ya yi mana babu wata matsala da cikin ya samu duk da ya bugu. Cikin ikon Allah ya gyara kwanciyar shi zuwa daidai yanzu, sai dai ya zama dole ta samu hutu sosai har na watanni 2, tunda ya duba cikin zai shiga wata 7 a satin nan. Yana ƙara jaddada mana don Allah ko a plate kada ta ɗauka, ko da plate ne kada ta ɗauka da kanta, komi a yi mata, kar a bari ta ɗaga. Kuma a rinka fitar da ita tana ɗan motsa jiki ko da na minti 10 ne ko na 15. Godiya muka mishi, ya rubuta mana magunguna da sallama. Ya yi amshi numban shi in case of emergency. Ba shi yayi, amma ya faɗa mishi ba a nan yake aiki ba, yana dai zuwa duba marasa lafiya ne GP JP. Yanzu haka ma yana karatun consultancy nashi ne a India, hutu ne ya zo kusa komawa, ya ma kusa komawa. Ni kam tun da ya fara surutan shi har ya kammala idanuwa na raɗam a kan shi, na kasa ɗaukewa domin yadda yake motsa bakin shi ma abin sha'awa ne. Jikina a sanye ya yi riko anti suka fito waje, ni ma na tashi muka fito, ina mai jin haushin kaina domin dai bai san Allah ya yi ruwa na a wurin ma. Aikin shi kawai yake ta iya kai ya ina shirme ne ko dai Zaliya na kusa da ni ne. Aikin shi kawai yake yi a hankalin shi kwance. Bakin wani babban pharmacy muka yi parking, yaya ya shigo ya sayo mana magunguna. Lokacin anti ta kalle ni. "Farida, me yasa kika saba alƙawari bayan na baki amana?" Ki haƙuri anti, wallahi raina ne ya ɓaci. Kuma na tausaya miki, bana burin wani matsala ya auku a tsakaninku ke da yayana, kuma dan girman Allah ki yafe mishi, wallahi ba halin shi ba ne. Ban san inda ma ya koyi wannan halin. Wani mutum ne ya fito daga cikin pharmacy ɗin sanye da English wears, sai farar lab coat da ke saman rigar shi. Wallahi kamar an tsaga kara da dakta ɗaya da ya gama duba anti a yanzu. Kallo na bi shi da shi sosai ina mamakin wannan ikon Allah. Kamar har ta ma ɓaci, wallahi bambancin su wannan bai kai daktan anti hasken fata ba. Dawowar yaya ya saka na ɗauke idanuwana, ya ajiye ledan maganin wurina tare da langwaɓe kai gefe. "Sweetheart, akwai abin da kike buƙata ne?" Banza ta yi da shi domin haushi yake bata. Ni kam ina kallon ikon Allah kawai. Fita ya yi ya so kayan fruits kala-kala, mu ma muka nufi gida. Sai wani nan da nan yake da anti, in fact ma shi ne ya mata wanka ya shirya ta tsaf domin abin shi tare da haɗa mata fruit salad yana bata a baki tana. To sai na gaya muku ma ci take yi ne, ai cin take kun sani. Sallama ne na shiga ina mata sannu da jiki tare da kallon agogo. "Me za a girka, anti?"
Na hutashe ki, Farida, cewar yaya. Idan ka hutashe ni, to me za mu ci a gidan? Yaya, yau ni zan yi girki a gidan nan, kuma kowa ya faɗi abin da yake son ci in dafa masa. Taɓe baki anti ta yi domin ta san halin shi sarai, shiri yake nema. Ni kan mamakin yaya ne ya kama ni. Na ce, ni da Isan vegetable indomie muke so. Ya kalli antina yana wani shafa fuskarta. Kefa, my love? Banza ta yi da shi, ya ƙara shigewa jikinta. Ta ce, don Allah ka matsa baya mana, kai dai ji abin da ka dai ji abin da likita ya faɗa, kuma kana ƙoƙarin danne ni. Sai me? Ai matata na danne, ba wata a waje ba ko? Ko Farida? Na furta ina ƙoƙarin fita sum sum sum. Ya dakatar da ni. Farida, ki zama shaida, ni Jamil na mayar da matata tun da safe a hospital, kuma ina neman alfarma da ta yafe min akan zarginta da na yi a baya. Alhamdulillahi, na furta ina kallon Anti Salma da ta ɗaure fuska tana shan fruit salad. Rungumo ta yi sosai a jikin shi sai da ta saki ƙara cikin shagwaɓa. Ni dai ka ƙyale ni, gidanmu zan koma, tunda dai ka fi son bebinka a kaina. Kafin ta sake yin wani magana, ya haɗe bakin su wuri ɗaya. A kunyace na fice tare da rufe musu ƙofa kirif. Ya shiga hidima da mu duka a gidan. Ya girka mana indomin mu, anti dan zalunci wai tuwon sakwara za ta ci da egusi soup. Ɗaukar mota ya yi nufi kasuwa neman doya, daga nan zai ɗauko Isan a school. Ganin anti ta yi bacci, na yi dabaran haɗa ma yaya mita kafin ya dawo, domin ya mugun bani tausayi sosai. Da suka dawo na yi wa Isan wanka, muka ci abinci, na shiga mata homework ɗinta. Yaya sai godiya yake zuba mun, ya fere doya ya ɗaura. A ran ƙarfe 5 yaya ya fice da mu cikin mota muka nufi Plus Center. Kowa ya zaɓi abin da yake son ci, daga nan muka dawo gida a gaje. Da dare ƙofa ya zo hira. Sai da na tabbata yayana na wurin antina na fita ina wani shan ƙamshi. Washe baki yake kamar gonar auduga, amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Murmushi na saki mai ƙayatarwa, wace ni, haba na isa. Ya mai jiki, ya tambaya. Da sauƙi sosai, tana ciki ma. Allah ƙara sauƙi. Amin. Hannuwa na ya riƙo. Farida, na ga saƙonki kuma na yi matuƙar farin ciki wallahi. Dama a duniya bana da wani buri da ya wuce na aure ki. A shirye nake da baki farin ciki mai ɗaukewa. Kuma ko a yau kike so a ɗaura mana aure, na amince. Murmushi na saki mai ɗaukar hankali, Alhaji kenan. To ai ta kwana gidan sauƙi, amma bana son gaggawa domin aure ba abun wasa ba ne kamar yadda na faɗa maka. Ina da nawa sharuɗan. Kada ki damu, koma menene sharuɗan ki, ki faɗa zan duba. Da farko dai, kamar yadda na faɗa maka, mahaifina ya rasu. Allah gatanmu, mahaifiyarmu da yayanmu gatanmu. Saboda haka ko da mun yi aure zan ci gaba da aikina, kuma zan koma makaranta nan gaba in ƙara ilimi. Abu na ƙarshe ba zan zauna gida ɗaya da matarka ba, idan ka amince da haka to. Shiru ya yi na ɗan lokaci. Kada ki damu, wannan ai ba matsala ba ce. Wallahi ina da gidaje har guda uku a cikin garin nan. Idan da hali ma mu tafi ko yanzu, ki zaɓi wanda kike so. Ko da a ce wanda matata ke ciki ne, zan fitar da ita. Mahaifiyarki ai mahaifiyata ce, don haka idan ma cewa kika yi a gina mata gida ta dawo kusa da ke, an gama. Aiki da makaranta kuma ba zan hana ki ba domin na san amfanin ilimi da kuma daɗin shi. Godiya nake, Alhaji. Yanzu ka duba cikin gidajen, duk wanda ya dace da ni ina so, amma ban da wanda matarka ke ciki. Mama kuma na san ba za ta taɓa amincewa ta dawo nan ba, gidan yaya da yake namiji ma bata amince ba, bare kuma gidana na ni da nake ƴa mace. Yanzu dai ka bani kwana 2 zan yi magana da anti ta sanar da yaya a faɗa ma duk wanda ya dace, sai a yi abin da ya kamata. Sosai nuna farin cikin shi yana jaddada yadda yake so na. Katse shi ne domin ba na son yawan surutun shi da shirmen shi, kuma zan shiga gida mijina. Manyan ledoji ya miƙa min, wannan na antinmu ne, a gaishe ta, sai na shigo dubiya. Yana ƙoƙarin shigewa jikina, na janye tare da fita da sauri. Ɗakina na shige da kayan fruits kala-kala, ɗayan ledan kuma su biskit, Pringles, chocolate da sauransu. A firij na aje kayan saboda anti an ƙume a ɗaki ana shan soyayya. Washe gari weekend, cikin farin ciki muka tashi, wanda na gyara gidana na haɗa breakfast. Yaya ana can ana shan soyayya, sai ƙarfe 10 AM suka tashi daga bacci cikin kwalliya, daga gani ma sun yi wanka tare ne. Cikin zuciyata nake addu'a Allah ya nuna mun nima na yi aure ina gidan mijina yana kula da ni kamar haka. Ranar ma haka muka yi ni cikin farin ciki, sai yamma yaya ya fita wurin training.
Shiryawa muka yi cikin dogayen riguna zuwa wurin motsa jiki da antina. Ina riƙe da hannun Isan muka rufe gidan, dama mun ɗebo kayan ciye-ciye ciki wanda har da ƙofa ya kawo, muka nufi titin bypass wanda yake shiru kamar kullum. Isan riƙe da gwangwanin Pringles tana ci, ni kam ina tsotsar sweet, antina tana shan chocolate, muna hira cikin raha a hankali har muka yi nisa sosai. Isan ta ce ta gaji sai na goya ta. Fada anti ta shiga yi mata, na ce ta yi haƙuri mu ɗan huta sosai mu ci gaba da tafiya. Saman wani dakali muka zauna, Isan na ta wasanta. Na dubi anti, dama ina so mu yi wata magana anti. Hankalinta ne ta tattaro ga baki ɗaya ta bani, ina sauraron ki. Dama anti akan ƙofa ne. Na ba shi dama ya fito neman aure na. Alhamdulillah shine kalmar da anti ta fara furtawa, da alama magana ta yi mata daɗi. Masha Allah Farida, na taya ki farin ciki sosai. Wallahi Farida, na daɗe ina matuƙar kwaɗayin auren wannan bawan Allah, ko babu komai yana matuƙar son ki kuma zai kula da ke. Domin Hausawa suna cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba akan gane ta. Kofa na da kulawa wanda a zamanin nan shine babban abin da mace ke da buƙata a gidan aure. Babu ruwanki soyayya domin ba shi za ku ci ba, a hankali za ki koya wa kanki son shi. Abu na ƙarshe, ki dage da addu'o'i, ni ma kuma zan taya ki. Shikenan anti, na gode kuma zan kula. Yanzu sai ki sanar da yaya ya faɗa musu mama ko? Ka ji ta ko kunya ba kya ji ko? Dariya muka saka sai jin ƙarar bag ɗin nan. Buuu! Wanda kafin ankara har ya kai dab da Isan wacce ke zaune gefen titi tana wasanta a hankali kwance. Cikin ikon Allah ya taka wani wawan birki tare da karya kan bike ɗin, ya shiga wani layi da ke gefen hagu. Da alama dai yana cikin uzuri ne, domin ko arzikin kallon mu ma ba mu samu ba bare ma ban haƙuri. Anti Salma da idanuwanta ke runtse tana salati domin har ta hango yadda mijinta zai ratsa-ratsa da naman jikinta idan wani abu ya faru da Isan ɗin. Ni kam idanuwa na tar akan ɗan iskan wanda bai san darajar ɗan adam ba, musamman ma mace mai ciki ƙaramar yarinya har ya ɓace min da gani. Har ya ɓace min da gani, ga fa mace mai ciki kuma ga ƙaramar yarinya, yana ƙoƙarin buge mata ƴa amma bai damu ba. Ƙofa ne tare da riƙo Isan, sai sake dunƙule wuri guda take tana rusar kuka saboda tsabar firgita da ta yi. Tashi baby na ko? Insha Allah bike ɗin nan zai zo, za mu ja sai mun yi ajalinsa, kuma idan zomo na yawo kura na yawo, wata rana za a haɗe. Anti Salma jin magana ta kuma ta yi shiru alamar ya wuce yasa ta buɗe idanuwanta, rungume Isan sosai. Kada ki sake hawa titi, kin ji ko baby na? Babu kyau. A'a anti, kada ki ga laifinta. Ai yarinya ce, ko da ta hau titi ma babu kowa, shine babban mai laifi ya shigo titi babu hon. Yanzu ba dan Allah ya kare ba, ko buge ta yayi haka zai tafi ya bar mu ko? Ajiyar zuciya anti ta sauke, ni kan mu koma gida hankali na zai fi kwanciya ma. Kuma kada ki wani ga laifin shi, irin wannan Simba motorcycle wasan tsere ake yi da shi, bata da control wallahi. Ina ga a ƙoƙarin shi ma da har ya iya dakatar da ita daga taɓa Isan ɗin. Ka ji anti da wani magana. Yanzu a haka har wani ƙoƙari yayi, shi ba kurma ba, ba makaho ba, amma ya kasa bada haƙuri. Ko dai menene, ni ban ji jininsa ba, yamma ta yi sosai ban kuma ga laifinsa ba. Ci gaba da sababi na na yi. Ina da na sani ma a lokacin da ma dutse na ɗauka na hula na fasa hulan kanshi wallahi. Ɗan iska shege, ɗan iska kawai. A gida anti ta gargaɗe ni da Isan kada mu faɗa ma yaya Jamil abin da ya faru, idan ba haka ba zai hana mu fitar. Ni kuma ba na son haka domin na ɗauki alwashin sai na ga bayan mara mutuncin nan wanda ban san ko wane ne ba kuma bai san darajar mutum ba. Ni kam dai na ce kin ɗauko wa kanki aiki Farida. Duk wanda kika kalla da bike ai wannan ƙato-ƙaton mashin ɗin ai yaran manya ne. Mashin ɗaya miliyan 8. Ha. Da dare ma anti ta sanar da yaya maganar ƙofa, wanda ba ƙaramin farin ciki yayi ba. Ina zaune ya aiko Isan ta yi kirana. Da sallama na shiga falon shi, anti Salma ta yi filo da cinyar shi yana wasa da gashin kanta suna hira ƙasa ƙasa, ya amsa sallama tare da nuna min wurin zama. Farida, na ji saƙonki wurin Salma, amma akwai 'yan tambayoyi da zan yi miki a kan shi. Kaina yana ƙasa na amsa, to yaya? Tsakaninki da Allah kina son shi kuma za ki iya auren shi? Kai na gyaɗa. Ba wannan ba, ki buɗe baki, amsa nake so gamsasshiya.
Eh yaya. Dan wani gari ne? Menene sana'ansa ko kuma aikin shi? Dan nan garin ne yaya. Yana aikin gwamnati kuma contractor ne. Masha Allah. Insha Allah gobe zan saka a mun wani ɗan bincike a kan shi kafin in sanar da su mama, sai a bashi dama ko? Haka yayi, nagode. Ok, ya cikakkiyar sunan shi? Alhaji Shamsu Ibrahim. Yaya ya sallame ni. Haka kawai nake jin wani irin farin ciki, wai yau ni ce an ka na kawo miji gida, zan cika wa mama burinta. Kwanciya na yi saman three-seater ina tuna rayuwa yadda ya kasance a baya zuwa wannan lokaci. Na yi samari da dama wanda har yanzu ban rasa su ba. Bayan manyan mutane masu aure da ke neman amincewa ta, sai dai kash, kowanne da halin rabuwar mu bai wanda idan na ce zan tuna da shi ɓacin rai kawai zan saka wa kaina, domin akwai wanda ya tashi mun fyaɗe ma a ƙofar gidanmu saboda tsabar rashin tsoron Allah. Tun daga lokacin na tattara soyayya na aje domin ban ga amfanin shi ba. Duk wanda zai zo da irin tashi ƙarya da yaudara da zai zo, sai kaga an zo gab da gab kawai sai ya zo ya ce zai ko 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 ƙofa. Abin da ya sa muka daɗe ma saboda yana kyautata mun fiye da tunanin mai saurare. Ba shi da wani buri da ya wuce faranta raina. Yanzu ya bar damuwa da neman biyan buƙatar shi a kaina, sai dan abin da ba za a rasa ba, wanda idan dai har ya kalla haka haka da hakan. Shi ne dalilin da ya sa ma na yanke shawaran auren shi, ko babu komai zan samu kwanciyar hankali da kulawa, wanda shi na fi buƙata yanzu, ba soyayyar bogi ba. Yanda kika masa ƙarya kika cici kuɗin shi nan, ai bashi kike ci, fayil ya buɗe miki, in ji wata. Wayan shi ya dawo da ni cikin hayyacina. Ango da girman kujerarka. Dariya ya saki kamar yana gabana. Amarya ba kya da ya jikin antin namu? Da sauƙi sosai, ya iyali? Lafiya ƙalau suke. Ga ta nan, barin bata ku gaisa. Kafin ne wata magana har ya miƙa wa matan shi. Ran amarya ya daɗe. Wayan cewa nan uwar gida sarautar mata. Ya yara na? Lafiya ƙalau suke. Ya anti? Ta ƙara da jiki da dai sauƙi ko? Da sauƙi sosai, an gode. Za mu shigo duba ta tare da shi gobe insha Allah. Eh to, da baki walar da kanki ba, ta ji sauƙi sosai. Na faɗa cikin ƙaguwa da surutun nata. Ai ni ma anti ta ce zan shigo gobe. Ta miƙa mishi wayan. Dan cin fuska gaban ta ya ci gaba da sakin maganganu yana ƙara zuzuta kyauna da irin farin ciki da yake ciki, wanda ban ji daɗin wannan cin fuskan nashi a gare ta ba. A ƙarshe na faɗa mishi mun yi magana ne da yaya kuma zai neme shi kowane lokaci. Godiya ya shiga da jero addu'o'in neman nasara har muka yi sallama. Da gari ya waye, bayan na kammala duk wani aikin gida, na ce da anti zan tafi. A ƙasan layinmu wani shago, ta ce a dawo lafiya. Dama mun samu hoto wurin aiki. Wani rumfa na shiga inda ake gyaran babur kala-kala, mai wurin Bayarbe ne. Cikin bejin English muka gaisa, na tambaye shi wani irin ƙarfe ke huda tayan Simba motorcycle. Bai kawo komai a zuciyar shi ba, ya faɗa min wasu ƙananan ƙusa ne amma suna da kaifi da tsini sosai. Na ce da shi ina zan samu, wani shagon gaba da shi ya nuna min wanda ake sayar da kayan gini. Na yi godiya na wuce. Ina isa shagon na faɗa ma inyamurin sunan kusan kamar yadda aka faɗa mu, ya ce 10 ₦50. Na 500 na saka saboda tsabar mugunta, aka ɗaure min su a leda biyu. Na kama hanya ina cikin farin ciki sosai. Na natsu na matsu yamma ta yi mu fita da anti, domin ni ɗaya na san irin muguntar da na shirya wa Mr. Rida. Sunan da na saka wa mai bike ɗin kenan. Yau ma kamar jiya sai yamma likis anti ta yadda muka fita, domin ta tsorata da abin da ya faru jiyan. Mun fita ne da sharaɗin ba titin jiya za mu bi ba. A hankali muka taka, muna takawa muna taɓa yar hira da yake isan na Islamiya. Cikin hikima na ja ra'ayin anti har muka biyo ta titin jiya. Hankalina yana wurin labarin ƙofa da matar shi wanda nake bata, hankalinta yana can. Anti Salma akwai son jin gulma kamar me. Hijab babba na saka mai hannu wanda ledan na nan gam cikin hannuna. Muna tafiya na fakaici idon anti sai na habarbaɗa a tsakiyar titi saboda rashin hankali irin nawa. Titin da ba don mutum ɗaya aka yi shi ba. Ko don na ga ba mu taɓa haɗuwa da wani abun hawa ba ne tun da muke bin hanyar, sai nashi oho. Har wurin da muka zauna jiya na zuba da yawa, na ce da ita mu bi kwanar da na ga ya bi jiya, nan ma na rinƙa zubawa har muka gaji da tafiya.
An fara kiran sallah, na ce mu dawo gida. Hanyar muka sake bi, abun haushi da takaici, ko kukan bak ɗin ban ji ba a yau bare ganin shi. Wani irin ƙololon baƙin ciki ya tasa mun, sai uban tsaki nake ta sake. A hankali na furta, "Allah ya isa, ban yafe ba 500 ɗina wallahi." To lallai kam su wata an ji jiki. To masu saurare, a nan za mu dakata a littafi na 13, sai mun haɗa littafi na 14 don jin yadda za ta kasance. Ba na kallon kuna comment a wannan littafi na Ƙofa, shi yasa ne kuma na dakata da labarin. Amma yanzu in kun ce za ku yi comment, sai mu kammala labarin a kwana 2n nan. In kuma ba ku yi comment ba, sai ya sake zama. Ƙofa, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama.